Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Saurayina. Wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ban yi kwalliya ba, kawai man leɓe na saka aka yi ta yin hotuna. Zuciyata fal farin ciki, musamman yau ina farkawa. Da saƙon shi na ci karo, wanda ya kira ni da sunan matarsa. Abinci aka kawo mana, ina son ci amma yanda suke raha suna tsorata ni duk ya fita a raina. Bayan sun gama ne aka gyara wurin, ya Mustapha ya shigo, cousin na ta tsokanar shi suna ce masa angon jego. Allah na gani ni na ma manta da Anty Nafi ta haihu. Ƙayataccen murmushi ya sakar min yana cewa, "Autar mama an girma, yau za a tafi ɗakin miji, oya zo mu yi selfie." Ya zo kusa da ni ya shiga ɗaukar hoto, wasu ina kuka, wasu kuma na kwaɓa fuska. Ɗaiɗaiku ne kawai na tsaya normal. Bayan fitarsa ne aka zo aka fito da ni zuwa ɗakin Papa. Bayan an saka min darar amare. Shi da ‘yan uwansa nasiha da kuma addu'o'i ne suka yi ta min kafin a maido ni ɗaki. Sai da rana ta yi sannan abokan makaranta suka zo, su ma mun yi hotuna ba laifi. A nan ne fa na samu labarin wai Ramla za ta yi aure. Abin mamaki kuma shine duk kowa in ya kira ta kiran na shiga, amma ban da ni. Da wannan tunanin na wuni har lokacin kai ni yayi, mai kwalliya aka ɗauko ta caɓa min ita. Sannan na saka farar riga irin ta amare. Wuyana da kunne da kuma ƙafata adon zinare ne duk ta ko'ina, hatta bahimar da na saka a hujin hanci da kuma wacce na ratsa tsakiyar kaina da shi ma. Aka sake wanke min gashin, ya yi kyau da sheƙi. Yadda na yi kyau ɗin nan ka ɗauka wata matar sarki ce ta zo Nijar. A wannan lokacin sam ban jin zan iya yin kuka na ɓata kwalliyata ba. Haka aka jawo ni bayan an rufa min dara muka yi sallama da Ammi. Sannan aka shigar da ni mota sai gidana wanda ya sha kayan kece raini, ko ta ina ƙamshi ke tashi. Lokacin da Mubashir ya shigo da abokansa, da ya buɗe min fuska ya ga irin kyawun da na yi, a take na ga fuskarsa ta canza ta rikiɗe da kishi. Ido cikin ido muke kallon juna, sai a lokacin ne na ji hawaye sun cika min ido. Ya girgiza min kai yana mai kai hannu da hankicif yana goge min. Hasken kyamara ne ya fargar da mu, mutane sai tafi suke yayin da abokansa ke kabbara. Ya ja darar ya ƙara rufe ni yana murmushi mai sauti. Ina jin mutane na ce masa a buɗe amarya, amma ya ƙi. A haka suka yi karatu da sauran addu'o'i, duk kowa ya watse, amma Mubashir ya ƙi tafiya. Sai zolayarsa ake. A kusa da ni ya ƙara zaunawa, bayan ya yaye darar ya ce min, "Alhamdulillah. Yau dai Ifa ta zama ta Mubashir, saura ƙiris." Na shagwaɓe fuska na ce, "Allah ya Mubashir, yunwa nake ji, ka ga cikina fa ba komai." Ya kai hannu ya matsa gun yana mai cewa, "Yi haƙuri kaɗan, sun je su kawo mana abin da za mu ci." Sai kuma ya matso da fuskarsa gare ni, zan ja da baya ya saurin tallafo bayana. Ƙarar wayarsa ce ta sa ya bar ni ya fita, babu jimawa ya dawo hannunsa riƙe da ledoji. Ya ajiye su kan tebur ya ce, "Mu fara wanka sai mu ci." Na girgiza masa kai na ce, "Wallahi yunwa nake ji sosai fa." Kamar wani maye haka yake kallo na. Da na miƙe har na iso inda yake, ya jawo ni zai soma jarabar shi. Na sa masa kuka, a dole ya haƙura, muka je muka ci abinci muka ƙoshi. Da taimakonsa na cire rigar nan, duk yanda na so ƙiyawa amma sai da ya yi galaba a kaina. Ya yi mana wanka bayan na cire sarƙoƙina, a kunyace na fito ɗaure da towel, na nufi bakin kujera na shafa turare haɗi da zumbula hijabi, shi ma da ya fito jallabiya ya saka. Sannan ya ja mu sallah, bayan mun gama na zo zan buɗe akwatin kayan bacci na ji muryarsa, "Dan Allah Ifa, ba sai kin wani saka kayan bacci ba. In ba dai so kike kawai ki ja min raini ba." Zuciyata ta buga saboda muradi. Ya miƙar da ni tsaye, da sauri na tattare hijabina na riƙe gam ina raba ido, musamman yadda na gan shi. Babu buƙatar wani bayani, na riga da na gama fahimtar komai. "Dan Allah," ya furta yana mai jawo ni zuwa jikin shi. A cikin wannan dare Mubashir ya mayar da ni cikakkiyar mace. Yayyafin kalaman soyayya kam na sha su a gun shi, da kansa ya min wanka da ruwan ɗumi ya canza zanin gado.
Sannan ya kwantar da ni, sai a lokacin ya nemo min kayan bacci ya saka min. Da ƙyar nake iya buɗe idona nake kallon shi. Jiƙaƙƙiyar sumar kaina ya soma shafawa yana min addu'a, a haka bacci ya ɗauke ni. Washegari sai da ya yi da gaske sannan na yi sallah, ita ma a zaune sai kuka nake yi masa. Ƙarfe 7 ma ba ta yi ba sai ga Granny tana ƙwanƙwasa ƙofa. Ashe a nan ta kwana. Da ƙyar na iya miƙewa tsaye Mubashir ya saka min doguwar riga ta atamfa. Haɗi da nemo min takalmi da jaka ya saka min waya da kuɗi. Ni dai na ga ya miƙa mata leda amma ban san menene a ciki ba. A hankali nake tafiya Granny na min sannu har muka isa bakin mota. Idona tab da ƙwalla na shiga mota aka sauke ni a gida. Yayin da Granny kuma ta wuce can gidan Sheikh inda dangi ke jiran zanin gadon amarya. Ina shiga ciki wata irin kunyar mama ta kama ni, ita kuwa baiwar Allah a fuskarta za ka iya ganin farin ciki tsantsa. Ruwa ta ɗora a tukunya, bayan sun yi zafi ta kawo min su ɗaki ta saka magani ta ce na shiga na zauna ciki. Bayan na gama ta bani nono mai kyau na sha na kwanta sai baccin gajiya. Granny na isa gida ta rangaɗa buɗa haɗi da yin kirari irin wanda ake yi wa amaren da suka kai mutuncinsu. Dangin Ammi da na Sheikh ne suka fara bayar da kyaututtuka wa amarya. Duk cike suke da farin ciki in ka cire ita Ammin da ko kaɗan fuskarta bata nuna farin ciki ko akasin shi ba. Bayan sun gama bayar da kyaututtukan ne Granny ta buɗe zanin tana mai ƙara yin hamdala ga Ubangiji. Kafin ta je da kanta ta wanke ta shanya har da wani tsayawa gadinta kamar za a sace. Bayan na tashi daga bacci mama ta bani abinci na ci na ƙoshi, sannan ta haɗa min wasu ruwan ɗumi na yi wanka. Wuraren sallar azahar Anty Maimuna ta zo. A bakinta ne na samu labarin ana can ana shagalin biki a gidan ya Mustapha. Yarinya ta ci sunan mama, wato Agaisha, amma za a kira ta da Ummi. Ajiyar zuciya na ja ina jin son ganin bebin amma na san ba za a bari na tafi ba. Bayan na yi sallah ne aka yi min kitso, ba ƙanana ba sosai amma ya yi kyau sosai. Sai kusan sallar Magrib Mubashir ya kira ni a shagwaɓe na ce, "Sai yanzu za ka kira ni ko?" Ya ce, "Yi haƙuri baby na, ban jin daɗin jikina ne. Har sai da na je asibiti aka min ƙarin ruwa." Dandanan hankalina ya tashi na ce, "Fatan dai yanzu babu wata matsala." "Eh, alhamdulillah, har sunan gidan Mustapha ma na ji." Na turo baki kamar yana ganina na ce, "Kai ta kallon sojawan mata ko?" Ya yi murmushi mai sauti ya ce, "Ni na isa, me ma zan kalla gare su? Sulɓeɓen kan wanda bai da gashi?" Na yi ‘yar dariya na ce, "Ya Mubashir," na ce, "a nan zan kwana." "A'a, rufa min asiri. Da zarar an yi sallar isha'i zan zo na ɗauke ki." "Wai kana nufin dai ba za a yi fatin ba?" "Ki kula da kanki baby, sai na zo." Ƙit ya kashe kiran, na turo baki ina jin haushi kafin na miƙe na soma shiri. Lokacin da Mubashir ya zo ɗauka ta har ciki ya shigo yana wani sinne kai. Mama da Papa sai addu'a suke masa yana amsawa da amin kafin mu fito. Muna hawa kan titi ya zubo hannunsa yana shafa ta haɗi da cewa, "Kin ci abinci?" Na girgiza kai na ce, "Kaza zan ci." Ya saki murmushi, "Da girman kujerarki." Na ture hannunsa ina cewa, "Ka bari don Allah." "Don me? Har mu je gida mana, ko ka manta tuƙi kake yi ne?" "To baby, na gode. Allah ya kai mu gidan lafiya." "Amin. Amma dai ba za a yi komai ba." Na faɗa a tsorace ina raba ido. Ya yi dariya sosai sannan ya tsaya. Ya siya mana kazar, sai kuma na ga ya ɗauki hanyar gidan Fadila. Shiru dai ina jin babu daɗi, ni sam na manta ma yana da wata mata. Muna isa ya hon, mai gadi ya buɗe. Ya zuba motar a ciki sai da ya fakin mai kyau sannan ya juyo inda nake ya ce, "Mu je baby." "Me za mu yi kuma a nan?" "Ki fito dai please, ban son tambaya." Ko motsi ban yi ba sai shi ne ya fita ya zo ya zagayo inda nake ya buɗe murfin tare da fiddo ni. Na yi tsaye kan ƙafafuna ina mai riƙe da gefen rigarsa. Murya ƙasa-ƙasa na ce, "Don Allah ya Mubashir, ka je kai kaɗai." "Baby, me yasa kike son fara yi min gardama ne, um?" Shiru nai ban ba shi amsa ba, ya ja hannuna muka shiga ciki. Shi ne ya yi sallama Ammi ta amsa. Muka isa tsakiyar falon, shi ya fara gaishe ta sannan ni. Duk ta amsa cikin sakin fuska kafin ta nuna mana wuri mu zauna. Ko minti 2 ba a yi ba sai ga Fadilar ta fito sanye cikin wani material ja, wanda ya ida fiddo baƙinta da kuma ɓoyayyen kyawunta. Da sauri na kawar da kai gefe ina taɓe baki. "Sannunku da zuwa," ta furta a hankali tana mai zama a kusa da Mubashir. Shi kaɗai ya amsa, ina jin idonsa a kaina.
Amma na share. Ammi ta gyaran murya ta soma yin nasiha, a ƙarshe ta ce, ka ji tsoron Allah, ka yi adalci tsakanin matanka. Dukkansu kiwon da ka yi musu Allah zai tambaye ka. Sannan a ƙarshe ina ba da umarni ba shawara ba. Za ka haɗe su wuri guda don ƙarfafa zumunci ta yanda ‘ya'yanka za su gane duk ɗaya suke. Ban son ganin bambanci. Da wani mugun sauri na ɗago ina kallon Ammi jin zancen a game gida kafin na mayar da dubana ga Mubashir. Ina jiran amsar da zai bayar. To Ammi, insha Allahu za a yi haka. Ya furta cike da ladabi. Ta ce, Allah ya muku albarka dukkanku. Za ku iya tafiya. Ni ce na soma tashi haɗi da fitowa ina jin wani takaici yana rufe ni. Kusan mota na zo na jingina ina jin kamar na fasa ihu. Sama da minti 5 kafin su fito shi da Fadila sun wani jero kamar za a ɗauke su hoto. Zuwa wannan lokacin wani ƙululun baƙin ciki tuni ya tokare min maƙoshi. Suna dab da kawowa wurin na ga Fadilar na dariya har da wani rufe ido. Ban san menene yake faɗa mata ba, amma tuni kwanyata ta min fassara. Da ya iso bai ce komai ba, ya dai buɗe mota ya miƙa mata leda, ita kuma ta karɓa tare da cewa, Allah ya kiyaye, ya sauke ka lafiya. Ya amsa da amin, idon shi yana gare ni. Mu je, ya furta a ɗan dake. Hakan kuma ya sake bani mamaki, amma na danne zuciyata na buɗe na shiga. Mun hau kan titi sosai don mun ci rabin tafiya, amma babu wanda ya ce ma kowa wani abu. Daidai wajen wani teburi ya tsaya ya siyo wata kazar, sannan muka ƙarasa gida. Ina shiga ɗakina na sa key tare da fashewa da kuka. Zuciyata na a zalzala kamar za ta fashe. A daidai wannan lokacin ne kuma Fahad ya faɗo min a rai da kalamansa wanda ɗaiɗaikunsu suka shigar min yawo a kwanya. Rifa, har abada ba zan iya haɗa soyayyarki da ta wata ba. Masoyiyata da dai na miki kishiya na dinga raba muku kwana, har gwamma a ce duk mun mutu ni da ke. Kuma a aljanna muka je zan ce na yafe 'yan matan da za a bani. Rifa, yadda nake kishinki da ƙaunarki ba zan bari wata 'ya mace ta ga sirrina ba bayan ke. Jijjigar ƙofa ce ta maido ni hayyacina, na dubi ƙofar ina mai hararsa. Kai ka ce yana ganina. Ifa, ki buɗe min. Ya furta cikin salon rarrashi da roƙo, amma na yi banza da shi. Ya ci gaba da buga ƙofar kafin in ji tsit. Na yi tunanin ya haƙura ne, sai kuma na ji ƙarar murza key kafin na yi wani motsi ya buɗe ƙofar ya shigo. Na miƙe a guje zan nufi toilet amma ya cafko ni. Menene kuma haka? Ya tambaye ni yana mai haɗe ni da jikin shi. Ban sani ba. Wallahi babu inda zan je muddin ka ce sai dai na koma gidan Fadila. Wani saki na za ka yi? Wallahi ni sai dai ka sake ni na je na auri Had. Wata muguwar matsa ya min kamar kayan wanki wacce ta kusa sa ni fitsari a wando. Na saki ihun azaba. Rai a ɓace ya soma magana. Wallahi kika ƙara kuskuren kiran sunan banzan yaron nan sai na baki mamaki. Wuce mu je ɗakina. Ya wani tasa ƙeyata gaba muka wuce ɗakin shi wanda babu komai, iya katifa ce kawai sai kafet. Umarni kawai ya dinga bani tun daga cin abinci har yin wanka da kwantawa kan shimfiɗa. Ba wani abu ya min ba, amma ya saka ni baccin dole. Ina jin sa yana yin karatu amma ban buɗe ido ba, na yi shiru abuna. Ina sauke numfashi. Ban ma san har yaushe baccin gasken ya ɗauke ni ba. Can tsakiyar dare na farka na ji ni riƙe gam a ƙirjinsa. Da ido nake ƙarewa fuskarsa kallo, shi ma yana da kyau sosai amma Fahad ya fi shi, ko don shi fari ne oho. Na kai hannu na shafi sajensa zuwa dogon gemunsa, kawai sai gani na ya buɗe ido tarai a kaina. Na tsaya da abun da nake sai kallonsa kawai. Ya kai hannu ya kashe fitilar ɗakin sannan ya ƙara jawo ni a ƙirjinsa. Yana shafar bayana. Tashi zan yi. Na furta da ƙyar, ki je ina? Ya tambaya cikin muryar bacci. Fitsari zan yi. Ok, mu je na raka ki. Sai ya saukar da mu daga kan katifar shi ya yi addu'a sannan ya tura ƙofar toilet ɗin na shiga. Ina ƙoƙarin rufewa amma ya shigo, a dole a gaban shi na ya kuma bige da yi min wankan da ya ƙare da mugunta. Kuka ne dai masa shi kuma yana rarrashi, ko kaɗan wannan karon bacci bai yi gigin ɗauka ta ba har sai da na yi sallar asuba. Ina shirin kwanciya ya hana ni, muka soma yin azkar na safe. Ina kwance a jikinsa bacci ya ɗauke ni, ba ni na farka ba sai da na ji hayaniyar mutane.
Ni ɗaya na tsinci kaina a kwance kan katifa, da ƙyar na iya tashi na fito a gajiye. Turus na yi ganin 'yan uwan Fadila ne ashe sai jere suke mata, hatta falon ma sun saka kujerunta haɗi da cire wasu labulaye na suka saka nata. Ina daga tsaye ina kallon ikon Allah na ji muryarta a kusa da ni, ya dai? Ko kin tsorata ne tun yanzu? Cike da jarumta na ƙirƙiro murmushi na ce, tsoron me kuma ni da ba ƙwaila ba? Wannan sai ke da baki nuna ba. Ni kuwa ai kin ga alamar babu tsoro a tattare da ni tunda daga turakar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.